Assalamu alaikum, barkanmu da dare, fatan kowa yana lafiya. Za mu haɗa wata riga wanda nake tunanin ƙila ba lallai in kowa ya taɓa ganin irin ƙasar rigan ba. Mai sauƙi ne amma yana da ɗan wuya idan baka taɓa gani ba. Yanzu dai abin da zan yi, wannan rigan ne, idan na haɗa ta, za mu sa ta inci 18. Shape ɗinta kuma za mu sa 16 and half, au 16. To, yanzu ga shi, sai na daidaita, zan rage kafaɗan. Ga shi yanzu na rage shoulder rigar. Na rage, yanzu sai na ɗan take nan saboda buɗewar ɗinki. Yawwa. To, yanzu ga riga za a haɗa ta, sannan a ɗauko play ɗin ƙasan a sa shi, wanda shi ne maudu'in mu na don ku fahimci yadda ake sa shi da kuma yadda ake yankawa. Yanzu ga faɗin riganmu 18. Za mu bar ɗinkin daga nan saboda za mu yanke shi ne. Nan za mu sa gwajinmu 16. 18. Yawwa, yanzu wannan shine play ɗin riga. Za ku gan shi, ga shi an riga already an ɗinka shi. Kun gan shi haka, faɗin shi, tsawon shi inci 9 da rabi, nan kuma ga shi inci 22 da rabi. Za a ɗinka guda huɗu, amma na bayan shi za a raba shi saboda wurin sa zip. Za a raba shi kuma za a mai ƙari dole saboda wurin sa zip. Yanzu wa'innan ɗin su ne play ɗin ƙasan rigan, bara ku ga yadda zai kasance. In ka tashi za ka yanka, za ka ninka nan wurin haka, sannan ka ƙara ninkawa. Misali, in kuma kana da chalk, idan mutum ya samo chalk ɗin shi, sai ka zana nan haka, nan ma sai ka mai haka. Ga shi ya ba da tsini haka. To shi wannan in ka tashi za ka yanke shi haka. Yawwa. Shi ma wannan sai ka yanke shi haka. Kun ga yanzu ga shi yanda ƙasan rigan ya zama ko? Za ku ga kaman ba zai yiwu a ce za a haɗa shi ba, ko kuma a ce ba zai ba da ma'ana ba. Yanzu in ka tashi za ka ɗan tattake nan wurin. Yawwa. In aka gama takewa sai a fara haɗawa.
Yanzu gashi mun take rigarmu mai albarka, za mu ci gaba da ɗorawa. Yanzu sai ka ɗau wannan, gashi wannan guda ɗayan, kun gan shi haka, sai ka ɗauke shi, sai ka ɗan mai alaman shaidan tsakiya. Dama ka san tsakiyar riganka, gashi nan, sai ka fara sawa daga nan. Daga kan tsinin za ka fara sawa. Gashi, ɗan matso da kyamara. Yanzu gashi. Yanzu kun ga gashi mun take guda ɗaya. Kun ga yanda yayi. Gashi an take guda ɗaya. Kun gan shi a haka straight ɗin nan. Kun ga da in gashi yanda yayi. Sai ka ɗauko wani play ɗin mai faɗi still. Sai ka ninka ka fitar da tsakiyan shi. Idan ka fitar da tsakiyan shi, gashi, sai ka zo tsakiyan nan rigan, tsakiyan nan wurin, shi ma sai ka fara haka. Ka sa shi, shi ma kamar yadda aka sa wancan. Gashi. To, yanzu kun ga nan wurin shine matsalan wurin haɗewan. Yanzu gashi ya ɗan zo mana kamar ɗaya ya fi ɗaya, amma ba damuwa ba ne, za ka ɗan iya mai ko ‘yar tattara ne, saboda dai ya haɗu yanda ya kamata. Yanzu gashi an sa na biyu. Kun ga mun sa biyu kenan. Gashi play dai yana ƙara tabbata, yana ƙara zama fashion, kun gan shi haka. Yanzu wannan na bayan sai mu ɗauko wannan mai zip ɗin shi kuma. Sai mu ɗauko wannan, sai mu fara sa shi. Shi kuma in so samu ne a ce mun fara sa shi ta nan wurin, saboda dai ya mana daidai abin da muke so. Yauwa. Gashi mun sa, kun ga dai yanda riga ta fara zama ko? Ga riga ta fara tabbata a matsayin riga. Tabbas. Haka dai za a ci gaba da sa shi wannan play. Za a ci gaba da sa shi har sai ya kai. To, ga ɗayan shi ma za mu ƙara sawa. Amma yana da kyau a ce mun auna, yauwa ga shi. Shi muna ci gaba da ɗinkawa. Yauwa. Yanzu saura na zip ɗin na ƙarshe. A nan ne yanzu in muka ɗaga za ku gane ina rigar ta dosa. Yanzu nan zan ɗan take shi kafin na sa zip, saboda ina sauri na nuna muku yadda rigan za ta kasance. Yanzu ga riganmu mai albarka, yanda Allah ya yi ta zama. Kun ga ƙasan rigan? Kun gan shi?